Ya rungumo ta ta baya ya ce, "Yanzu kuwa zan tabbatar miki da namiji kika aura." Ta fara tunkuɗe shi tana, "Ka jira, ni ban so ka min da ƙarfi, ba haka nake nufi ba." Ya ɓata fuska ya ce, "To ya kike nufi?" Ta fizge jikinta ta ce, "Wai ran daren farkon mu har mun fara husuma? Ni da na ji ana daren farko na ɗauka daren farin ciki ne, amma ga namu yana neman zama daren faɗanmu na farko. Kada ka sa in fara nadama mana." Ta jawo zanin gadon ta rufe jikinta, ta ɗora hannunta a kanta tana murza gashin kanta da duk ya barbaje da bata ma san yaushe ya yi haka ba. Ya sauke murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Haba Habibti na, wai duk meye wannan?" Ta juyo a fusace ta ce, "Duk kai ka ja komai, yanzu a ce duk kunyar da ka sanni da ita, amma na ajiye ta don a tunanina mun zama ɗaya ba sauran kunya, shine kuma kake min wani shan ƙanshi don na nuna maitata? Me laifina don na nuna ina buƙatar ka? Wajen wa zan je in ba kai ba?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka tana ƙoƙarin sauka kan gadon. Ya murgina da sauri ya cafko ta. "Wai me ke damun ki ne haka kwatsam? Ko dai kina da?" Sai kuma ya yi shiru. Ta ce, "E, ƙwarai da gaske ina da su." Dariya ta kubce mai yana mamakin yadda ta gane abin da yake nufi. Ya ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba." Ya rungumo ta jikinsa sosai ya yi shiru. Ita ma ta yi shiru tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Yana jin saukar numfashinta a kan ƙirjinsa yana ƙaruwa. Ya kamo hannunta ya ɗora saman Hajiya babbarsa. Ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi ta zaro ido. Ya yi mata murmushi tare da kashe mata ido. Ta koma ta kwanta ƙirjinsa. Tunda ta riƙe ta bata yi yunƙurin yin komai ba. A hankali a hankali ta ji tana ƙara girma cikin hannunta tana wani harbawa. Ta sake ɗago kai ta kalle shi baki buɗe ta kasa magana. Ya yi murmushi ya ce, "To ai ga ki gata. Ba na faɗa miki taki ce ba?" Bata taɓa jin yadda Hajiya babba take ba in ban da yau. Har gara ma ɗazu da ta kama ta cikin wando. Yanzu kuwa ba komai ba shamaki, fata da fata. Ya kai hannun shi jikin shi yana shafa ta ta ko'ina. Ya kira sunanta, "Habibti na," ta ce, "Mm." Ya ce, "To ki yi wasa da ita mana." Ai kuwa ta fara murzarta kamar za ta tsinke ta. Ya riƙe mata hannu ya ce, "Habibti na, yanda kike yi akwai zafi." Ta yi shiru don gaba ɗaya ma ba ta hayyacinta. Ya sake mayar da hannunta a kanta ya ce, "A hankali a hankali." Ya kamo na shanunta shi ma yana wasa da su. Yana matuƙar jin daɗin yadda yake sarrafa su. Ita ma kuma amarya Habiba saƙon na zuwa. Nan da nan ɗaki ya hautsi ne da kakari da kuma gurnani. Don kau an fara kashe arna ana musuluntar da wasu. Yi suke kamar kar gari ya waye, da an yi an yi sai a huta sai a kuma komawa. Wannan shi ake kira da a sha ruwa a koma gona. Sai da ango ya ji kamar za ta ƙarar mishi da ruwan jiki, don ita amarya Habiba bata gaji ba. Haka ta yi ta mutsukar shi har ta samu ta ji dama-dama. Ba su san lokacin da bacci ya ziyarce su ba. Ta ɗora mishi malamalan cinyoyinta can ya farka. A nan ne ma ya ji ana tayar da iƙama a wani masallaci da ke kusa da su. Ya janye ta ya tashi ya shiga wanka tare da ɗauro alwala. Ya zo saitin ƙafafunta ya kalle ta daga sama har ƙasa. Tabbas Habibtin shi mace ce, kuma a daren jiya ya tabbatar da mace ya aura. Malamalan cinyoyinta kaɗai abin kallo ne, balantana jikinta ma duka. Ya ji Hajiya babba na shirin amsawa. Ya yi saurin bubbuga ƙafarta yana tashinta. Ta buɗe ido a hankali ta juyo sai ta ga angonta ne. Ta ga har ma ya shirya ashe. "Ki tashi ki yi wanka ki yi sallah." Ta koma sharaf ya ce, "An yi sallah fa Habibti na." Ta tashi za ta miƙe sai kuma ta zauna. Ya ce, "Ya dai, ko a samo wulciya ne?" Ta harare shi ta ce, "Allah ya sawaƙe." Ya ce, "To a na sani, ko wajen kashe arna na yi ta'adi ban sani ba." Ta sake kallon shi tare da harara duka lokaci guda. Ta ce, "Kai da ma tausayinka na ji?" Ya ce, "Wa, ni ɗin?" Ya yi dariya ya ce, "Lallai Habibti zan yi maganinki. Wato raini ke son shiga tsakaninmu ko? Zan kawar da shi wallahi. Baya tashi ki je ki wanka. Ni kin karya min alwala ma." Ta kalli wandon shi ta ga yadda ta wani tashi ta cikin wandon. Ta ce, "Sannu sadauki." Ya ce, "Tukunna dai." Ta yi dariya ta ce, "Ni dai miƙo min tawul in ɗaura." Ya ce, "Zo ki ɗauka mana, ni ɗan aikin ki ne?" Ya faɗa yana dariya don ya san dole ta tashi ba kaya jikinta. Ta ce, "Don Allah fa." Ita ma tana dariya. Ya ce, "Kin gama tafiyata." Ya juya kamar zai tafi ta tashi da zumar ɗauko zanin, sai ya juyo ya ganta tumbur. Ta durƙushe tare da tsuke jikinta tana dariya ta ce, "Allah ya shirya." Ya yi dariya shi ma ya ce amin, ya koma ɓangaren shi ya sake ɗauro alwala. Amarya Habiba ta shiga ban ɗaki ta ga an haɗa mata ruwan ɗumi. Nan da nan ta tuna abin da Momi ta ce mata, "Duk ran da kuka raya sunna to ki gasa gabanki da ruwan ɗumi, kada ki kuskura ki yi tsarki da ruwan sanyi." Cikin robar ruwan ɗumin ta tsugunna bayan ta yi fitsari, ai kuwa ta ƙwala wata uwar ƙara. To mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.
Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke yi. Mun gode.